إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد, وشر الأمور مهدساتها, وكل مهدسة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 33 bitar da muke gabatar ma littafin Ashifa na Alƙadi Iyad bin Musa. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya masa rahma. Za mu ci gaba a cikin babi na tara, alfaslu tasi'i insha Allah, tsakanin shafi na 46 zuwa shafi na 50. Za mu yi ƙoƙarin ƙarasa wannan babin a yau insha Allah. Alfaslu tasi fi ma tadammanatu suratul fathi. Wannan babin yana kunshe da abin da suratul fathi take ɗauke da shi min karamatihi, abin da ya danganci karamomi waɗanda Allah ya yi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alƙadi Iyad yana ƙirga ni'imomin da Allah ya sanya a suratul fathi ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce wa nasrihi nasar al-aziza, Allah ya ba da nasara ga annabi Muhammad, nasarar mai buwaya, nasara da babu wata nasara da take biyo bayanta, babu nasarar da ta fita. Saboda haka yasa malamai suke cewa ita wannan sura albishir ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam, nasarar da Allah ya bashi ba za a sake samun irinta ba har tashin kiyama. Don haka yasa ake kiranta an-nasrul aziz, inna fatahna laka fathan mubina. Wa minnatihi ala ummatihi, da kuma kyautar da Allah ya yi ma al'ummar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan aka ce minna ana nufin al'ata'u, kyautar da Allah ya yi ma al'ummar annabi. Baya ga cewar Allah ya yi kyauta ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan al'ummarsa al'mu'minin, muminai, su ma Allah Maɗaukaki ya musu kyauta. Wace kyauta ya ba su? Bisakina, Allah ya ba su tawali'u. Ba za ka samu mutum mai tawali'u ba sai musulmi mabiyin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa tuma'anina, da kuma nutsuwa, wanda ya tabbatar a cikin wannan sura Allah ya yi kyautar nutsuwa ga sahabban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, allati ja'alaha fi qulubihim, nutsuwar da Allah ya saka ta a cikin zukatansu.
Wa bisharatihim, kuma Allah ya yi masahabbai albishir, bima lahum inda rabbihim ba'adu, abin da za su samu a wajen Allah mahaliccinsu a bayan haka, wato nan gaba shine ba'adu, abin da muminai sahabbai za su samu a wurin Allah nan gaba. Wa fawzihimul azim, da babban rabo da suka samu, wal afwi anhum, da yafewar da Allah Maɗaukaki ya musu, wasatiri li zunubihim, da kuma wato suturta zunubansu da Allah ya yi, wa halaki aduwihi, da kuma hallakar maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi alkawari zai hallaka maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuskuren wasali aka yi, wawun ɗin aka samar fatha. Halaki aduwihi fi duniya wal akhirah. Allah ya yi alkawari zai hallaka maƙiyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, zai halaka shi a nan duniya, haka nan kuma a lahira. Bayan halakar ma, wa la'anihim, Allah zai la'ance su, wa bu'udihim min rahmatihi, kuma Allah zai nisantar da su daga rahamarsa, wa su'i munqalabihim, da kuma munin makoma da za su samu, makomarsu ba za ta yi kyau ba a kiyama. Allah ka tsare mu. Duk makiyin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da waɗannan abubuwa da malamin nan ya ƙirga. Kuma in ka dubi farkon Suratul Fatiha haka za ka gani Allah ya ƙirga duk wanda ya zama makiyin manzon Allah ne, to babu shakka yana tare da waɗannan abubuwa da ka ƙirga. Ba zai taɓa yin nasara ba a duniya, kuma ba zai yi nasara ba a ranar tashin kiyama. Sun maƙala, to sai Allah Maɗaukaki ya ce, inna arsalnaka shahidan, lalle mun aike ka kana mai shaida, wa mubashiran, kana mai albishir, wa nadhira, ko mai gargaɗi. Fa'adda mahasinahu, haka ne? Fa'adda mahasinahu, saboda haka sai Allah ya ƙirga kyawawan abubuwan da yau Annabi alkawari, wa khasa'isahu, da kuma abubuwan da ya keɓe Annabi da shi, shine khususiyya, min shahadatihi ala ummatihi, cewa Annabi Muhammad zai shaida ga al'ummarsa a ranar tashin kiyama. Kaga wannan khususiyya ce, banda Annabi babu wanda zai yi wannan. A ranar tashin kiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi shaida ga al'ummarsa. Me shaidar da zai yi? Li nafsihi bi tablighihi risalata lahum, wato zai yi shaida makansa cewar ya isar da manzanci gare su. Saboda haka Allah zai sa Annabi ya ba da shaidar ya isar da saƙon Allah zuwa gare mu a ranar tashin kiyama. Wakila aka ce muhazziran min ad-dalala. Wakila aka ce shahidan lahum bitauhidi. Idan aka ce inna arsalnaka shahidan, mun aike ka mai shaida, mai ake nufi da mai shaida? Bitauhidi, wato Annabi shi ke kafa shaida da kaɗaitar Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa mubashiran li ummatihi bisawabi, kuma Annabi shi ke wa al'ummarsa albishir da cewar za su samu lada. Shi yasa ake kiransa mubashiran, mai albishir. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gargaɗi, saboda idan ba a bi shi ba za a je wuta. Sannan yana albishir domin idan an bi shi za a tsira. Saboda haka wanda ya bi shi zai samu lada. Wakila kuma a wata fassaran aka ce bil magfira. Idan aka ce mubashiran, Annabi mai albishir ne, me yake mana albishir da shi? Bil magfira, cewa za mu samu gafaran Allah. Wa munziran, idan aka ce naziran, wato munziran, Annabi mai gargaɗi ne, aduwahu, ga maƙiyinsa, bil azabi, cewa fa akwai azaba tana jiransa. Wakila aka ce a wannan fassaran har yanzu muhazziran min ad-dalalati, Annabi sallallahu alaihi wasallam mai gargaɗi ne game da tafarkoki na bata. So duk waɗannan fassarorin babu shakka sun dace, duk waɗannan fassarori sun dace da abin da ake nufi da shahidan wa mubashiran wa nazira. Yace li yu'mina billahi, saboda mutane su yi imani da Allah, thumma bihi, sannan su yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Man sabaqa lahu min Allahi husna, wanda dama can Kyakkyawan alkawarin shiriya na Allah ya gabata a kansa, don ba kowa zai shiryu ba. Duk iya wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sai wanda Allah ya nufe shi da shiriya. Shi yasa ya kawo kalmar man sabaqat lahu min Allahi alhusna. Menene alhusna? Wanda kyakkyawan alkawarin shiriya na Allah ya riga ya gabata gare shi. Dama Allah ya alkawari zai shiryar da wani, zai shiryar da wani. Allah ka samu na ciki. Wa yu'azziruhu, kuma su wa yu'azziruhu, su ba ma annabi kariya, ai yujillunahu, su ɗaukaka annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kalma ta yu'azzirunahu, kamar yadda Allah yake cewa li tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. To tu'azziruhu ɗin nan, me ma'anar at-ta'zir? Kalmar tana da faɗi, babu shakka. Shine ya kawo kaɗan daga cikin ma'anar litu'azziruhu. Idan aka ce yu'azziruhu, musulmai su girmama manzon Allah. Yana daga cikin fassarar kalmar at-ta'zir, ya ce yujillunahu, su girmama shi. Waƙila daga cikin fassarar yu'azzirunahu, yansurunahu, su bashi taimako. Wakila daga cikin fassaran aka ce yubaliguna fi ta'zimihi, su tsananta ta wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya zamanto sahabbai sun yi, saboda haka yasa duk musulmai suka biyo bayan su. Idan ka dubi duniya karkab, babu dan adam da ake girmama shi irin manzon Allah. Saboda haka sai ya zama abin da Allah ya faɗa, sahabbai sun yi aiki da shi, mabiyansu sun biyo a kai har dai muka ya iso ga zamaninmu. Don haka yasa babu ɗan adam a duniya da ya samu girmamawa irin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mutumin da bai yiwuwa ka kira sunansa sai kai mai salati, mutumin da ake mar addu'a ba dare ba rana, shine manzon Allah. Saboda haka yana daga cikin fassarar yu'azzirunahu, yubaliguna fi ta'zimihi, su tsananta ta wajen girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa yuwaqqirunahu, yuwaqqirunahu shine girmamawa, babu shakka. Yu'azzimunahu, shi yasa kaga kawo ai yu'azzimunahu, wato su girmama annabi sallallahu alaihi wasallam. To waɗannan kalmomi guda biyu waɗanda suka zo a suratul fathi, litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, malamai sun yi ta bayani game da fassaran. Shi yasa Alqadi Iyad ya ciro wasu daga cikin fassarori da aka yi, ba iyakansu ba kenan. Zaka gani tun daga harshen Larabci, kamar misali a kitabu Sihahul Luga na al-Imam al-Jauhari, a juzu'i na 2 shafin 744, ya ce idan aka ce at-ta'zir, yu'azzirunahu, at-ta'zir yana ɗaukar ma'anar at-ta'zim, a girmama. Idan aka ce at-ta'zir, yana ɗaukar ma'anar wato al-ijlal, wanda shine girmamawa, kamar yadda shi Alqadi Iyad ya kawo a nan, ya ce yujillunahu. Sannan a kitabu Zakhira na al-Imam al-Qarafi ya ce ta'ziru rasulillah, abin da Allah yake nufi da cewa a yi ta'azir ga manzon Allah shine man'uhu, a ba da kariya ga manzon Allah minal makarihi, daga dukkan wani abin ƙi. Saboda haka a zamanin sahabbai suna da rai sun ba da kariya ga Annabi Muhammad. Duk abin da zai taɓa Annabi sallallahu alaihi wasallam ko mutuncinsa, ba su wasa da shi ko da wasa. To mu kuma a yanzu da ba mu ganin manzon Allah, za mu ba da kariya ga mutuncin manzon Allah. Wannan umarnin Allah ne, kar mu manta. Saboda haka da Allah maɗaukaki ya ce litu'azziruhu, yana magana ne da duk masoyin manzon Allah. Saboda haka duk inda aka samu wanda zai taba annabi sallallahu alaihi wasallam, bai kamata musulmi ya shiru ba ta ko'ina. Idan ya yi shiru, akwai hisabi tsakaninsa da Allah a ranar tashin kiyama. Wannan yasa Ibn Taymiyyah ya rubuta littafin Asarimul Maslul. Asarimul Maslul ya rubuta shi ne saboda me? Bayanin mutumin da ya zagi manzon Allah. Saboda ka yi rubuta littafin. In ka dubi shafin 422, dalilin da ya sa ma ya rubuta wannan littafin kenan, saboda waɗannan kalmomi biyu waɗanda suka zo a suratul Fath, wanda ke nuna maka shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya bambanta da duk wani mutum da ka sani. Domin idan Allah da kansa zai ce Litu'azziruhu wa tuwaqqiruhu. Ba a taɓa faɗin wannan kalma ga wani ɗan adam ba in banda manzon Allah. Sai ce to kai ka sani akwai wani matsayi da annabi ya samu na musamman, saboda haka dole mu dubi kalmomin nan guda biyu. Ya ce at-ta'ziru shine litu'azziruhu. At-ta'zir da larabci ismun jami'un li nasrihi wa ta'yidihi wa man'ihi. Asali da larabci idan aka ce at-ta'zir, kalma ce da take da faɗin gaske, amma duk ma'anar da za ka nemo fassarar at-ta'zir ba zai wuce a ba mu annabi taimako, a ba shi kariya, a ƙarfafa mishi. Waɗannan kalmomi guda uku ba sa wuce fassarar. Duk inda kalma take da faɗi, duk inda ka samu wani malami ya fassara, za ka ga fassarar ba ta wuce tsakanin kalmomi guda uku ɗin nan. A ta'yid, a ƙarfafa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sannan wa nasrihi, a taimaka wa manzon Allah, sannan a man'uhu, a ba da kariya ga manzon Allah. Waɗannan abubuwa guda uku duk suna ƙarƙashin fassarar kalma ta at-ta'zir. Za a ba da kariya ga annabi sallallahu alaihi wasallam min kulli ma yu'zihi, duk abin da zai iya cutarwa ga mutuncin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce to in ka ɗauki ɗaya kalman, dan Allah ya ce li tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu, tuwaqqiruhu min at-tawqir. At-tawqir shi ma ismun jami'un li kulli ma fihi sakina, tuma'nina min al-ijlali wal ikrami wat ta'zimi. Shi kuma kalma ta at-tawqir kalma ce, ita kalma ce mai faɗi, ita kuma ta ƙunshi nutsuwa, a samu girmamawa, wato duk suna ƙarƙashinsa. Saboda haka yasa wato wancan na farko Allah yana cewa ku ba da taimako ga manzon Allah, na biyu kuma Allah ya ce ku girmama manzon Allah. To kaga waɗannan babu shakka kalmomi ne wanda babu wani annabin da Allah ya faɗa masa in banda annabi Muhammad salawatullahi wa salamuhu alai. Mu ci gaba. Ya ce wa qara'ahu ba'dhum, akwai wani malamin da yake karanta wannan kalman wa yu'azzizuhu, wa yu'azzizuhu bi za'aini, kaga ya zo da za'un guda biyu. Idan aka ce yu'azzizuhu maimakon yu'azzirunahu, sai ya kawo kalma ta at-ta'ziz min al-izzi, wato wanda ya shafi buwaya. Sai ce wal aksar, amma dai mafi yawan malamai, wal azhar, kuma abin da ya fi bayyana, anna haza, duk wannan bayani da Allah yake yi fi haƙƙin Muhammadin ya shafi haƙƙin annabi Muhammad ne kadai sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga kenan ya gwada cewar babu wani wanda ya samu rabo cikin wannan bayani na Allah in banda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun makala, to sai Allah madaukake ya ce wa yusabbihuhu. Wannan kuma ana cewa akwai waƙafun. Me ake nufi da waƙafun? Wato akwai bambanci tsakanin maganar baya da ta gaba. Daga nan maganar ta shafi Allah ne subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce yusabbihuhu, wato tusabbihu Allah, ku riƙa zikirin Allah, kuma ba wai zikirin ɗaya ake nufi ba. Abinda Allah yake nufi shine ku riƙa yin sallah. Shi yasa sai Allah ya ce bukuratan wa asila, safe da yamma. Kaga kenan ku riƙa bautar Allah, kuna zikirin Allah. Shi annabi Muhammad menene abin da ya kamata a masa? Allah ya faɗa abubuwa guda biyu: a girmama shi, a bashi kariya, shi kuma fa Allah a bauta masa. Sai kaga Allah sai ya haɗa da hakkinsa da hakkin annabi Muhammad a cikin aya guda sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ce qala Ibnu Ata'in, Ibnu Ata shine Ahmad bin Muhammad al-Adami al-Baghdadi, ya ce jumi'a lin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, an haɗa ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam fi hadhihi al-ayati, fi hadhihi sura, an haɗa ma annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan sura ni'amun, ni'imomi mukhtalifa, mabambanta. Babu shakka in ka dubi suratul Fath daga farkonta zaka ga ni'imomin da Allah ya dinga ƙirga su waɗanda ya yi wa annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
Shine sai ya ƙirga wasu min al-fathil mubin, buɗi mabayyani, inna fatahna laka fathan mubina. Kaga al-fathul mubin, Allah ya ba mu annabi sallallahu alaihi wasallam buɗi mabayyani. Sai ce wahiya min a'lamil ijabati, wannan yana daga alamomi na cewar Allah ya karɓa, shine al-ijaba. Allah ya karɓi addu'o'in manzon Allah, Allah ya karɓi ibadar annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Alamar ijaba ita ce manzon Allah ya samu babban nasara. Kaga kenan duk buƙatar manzon Allah, Allah ya biya masa, tunda an ce an ba shi nasara, nasaran mabayyaniya. Kaga kenan ba shi da sauran wata buƙata da Allah bai biya mishi ba. Sai ce wal magfira. Sannan kuma a farkon suran, in ka dubi farkon suran, Allah ya tabbatar da gafararsa ga manzon Allah. To idan annabi ya samu gafara, ita kuma gafara fa, sai ce wa hiya min a'lamil mahabba, ita kuma gafara tana cikin alamomi na soyayyar Allah. Saboda Allah ba zai gafarta maka ba sai yana son ka. Wanda Allah bai son shi bai gafarta mishi. Allah ka gafarta mana. Ya ce wa tamamin ni'ima, sannan kuma Allah ya tabbatar da ya cika ni'imarsa ga annabi Muhammad. Wa yutimmu ni'matahu alayka, haka ya faɗa, ya cika ni'imarsa ga annabi. To cika ni'ima ga annabi kuma fa, ya ce hiya min a'lamil ikhtisasi, alama ce da take nuna annabi ya samu wato keɓanta, ya samu hususiya ta musamman, wal hidaya, wato keɓanta ta musamman, domin wanda ka keɓantar da shi shine kake cika masa ni'imarka. Kaga kenan baya ga cewar Allah yana son annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma Allah ya keɓe manzon Allah, shi yasa aka ce ya cika ni'ima gare shi. Sai ya ce wal hidaya, to sannan kuma ga shari'a, dan Allah ya ce wa yahdiyaka siratan mustaqima. Allah ya tabbatar da zai shirya da annabi Muhammad. Sai ya ce wa hiya min a'lamil wilaya. Idan Allah ya ce ya shiryar da kai, to shiriya alama ce ta jibinta, Allah yana jibintar manzon Allah. Sai ya ce fal magfira, ita gafara, tabri'atun min al uyubi, kuɓuta ne daga dukkan wani aibu. Domin idan aka ce Allah ya gafarta maka, to baka da wani laifi kuma, duk wani laifi an riga an goge. Wa tamamun ni'ima, idan aka ce an cika maka ni'ima, iblagu darajatil kamila, yana nuna an isar da kai daraja kammalalliya, cikakkiyar daraja. Shine cikakki. In aka ce an cika ni'ima gare ka, to ai babu kuma sauran wata martaba ta rage. Don ka lura da wannan kalma, wa yutimmu ni'matahu alaika, Allah zai cika ni'imarsa gare ka. To idan wannan kalma Allah ya faɗi ta ga Annabi Muhammad, kai kana tsammanin za a samu ɗan adam da zai kai darajarsa? Babu. Allah ya ce zai cika ni'imarsa gare ka, magana ta ƙare. Kaga ya nuna cewar annabi ya isa wata daraja alkamila ta kamala. Wal hidaya, idan aka ce shari'a fa, sai ce hiya da'awatu ilal mushahada. Wannan shari'ar wato ita ce kamar gayyata zuwa ga kusancin Allah. Wannan magana ce ta malamin da muka ce sunansa Ahmad bin Muhammad al-Adami al-Baghdadi, yana cikin malaman farko, to kuma yana da tafsiri. A tafsirin ya faɗi wannan. Waɗanda suke sharhin tafsirin nasa suka ce abin da yake nufi a nan hiyar da'watu ilal mushahada, wato shine cewar Allah yana mana ishara da cewar shi annabi sallallahu alaihi wasallam ya cimma alhabaratul ilahiyya fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Manzon Allah ya isa mazauni wanda ɗan adam yake iya samu kusa da Allah. Idan akwai wani mukami da yake kusa da Allah, to babu wanda ya cin masa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yasa ya kawo kalmar addu'awa, yana nufin kamar wato yana gayyata ne, kamar yana shirya manzon Allah ne ila alamin mushahada, wanda shine kusanci ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To sai ya kawo kuma fassaran jikan annabi Muhammad, Ja'far bin Muhammad as-Sadiq. Ja'far bin Muhammad as-Sadiq, wani lokaci yana kiran shi as-Sadiq din kawai, Amma kuma lokaci sai kira da sunan Muhammad, Ja'far bin Muhammad. Ja'far bin Muhammad ya ce, min tamami ni'imatihi alai, daga cikin abin da ke nuna Allah ya cika ni'imarsa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yana cikin jikokin manzon Allah shi kansa, ya ce an ja'alahu habibahu, ya saka annabi a matsayin masoyinsa. Wa aqsama bi hayatihi, kuma Allah ya yi rantsuwa da rayuwar Annabi Muhammad, wanda mun karanta a baya, sallallahu alaihi wasallam. Wa nasakha bihi shara'i'a ghairihi, kuma da annabi ne Allah ya goge shari'o'in wasu annabawan. Saboda haka duk wani annabi da ya taho kafin zuwa manzon Allah, to bayyanar manzon Allah ita ke tabbatar da shari'ar annabin yana nan ko baya nan. Saboda haka manzon Allah ya goge duk wata shari'a da ta zo kafin zuwan shi. Kaga wannan alamar ɗaukaka ce ga Annabi Muhammad. Wa araja bihi, kuma Allah ya ɗauki annabi ya haura da shi. Haurawa shine al'uruj. Allah ya haura da annabi ilal mahallil a'la, zuwa ga mahalli mafi ɗaukaka wanda wata halitta ba ta taɓa zuwa ba. Yasa aka ce annabi ya isa a Sidratul Muntaha, wanda shine makura inda duk wata halitta za ta iya zuwa. Wa hafizahu fil mi'raji, kuma Allah ya ba mu annabi tsaro a wannan tafiya da aka yi da shi, a haurawar da aka yi da shi sama. Domin tsaron da annabi ya samu tsaro ne da wanda har yanzu tunanin ɗan adam ba zai iya suranta masa ba, sai dai Allah ya bar wa kansa sanin yadda aka yi. Domin babu wanda ya isa ya tafi sama da jikinsa, wallahi sai dai manzon Allah, saboda nisan saman, kuma duk tafiyar da za ka yi kafin ka isa jikin ma zai narke. Saboda ka shi Allah Tabaraka wa ta'ala ana kai mai rayuka, rayuka ba gangan jiki ba ne. Saboda ka rai yana iya wannan tafiya, amma jikin mutum ba zai yi ba. Sai ga shi manzon Allah, Allah ya tafi da shi da ransa da jikinsa ya kai shi sama, kuma ba saman ɗaya ba, har sama ta bakwai. To shi yasa ya ce hafizahu, in ce Jafaru Sadiq ya ce Allah ya tsare jikin manzon Allah fil mi'raji, hawan da aka yi manzon Allah bai ma gigice ba, ba kiɗime ba, hatta ma zagal basaru, har da ya kasance ganinsa bai karkace ba, wa ma tsaga, kuma bai wuce iya abin da ake so ya gani ba. Ka san idan tafiya ta yi tafiya, idan mutum ya isa wani guri mai ban tsoro yakan kiɗime, amma shi manzon Allah sai Allah ya ba da shaida a cikin alƙur'aninsa, manzon Allah bai kiɗime ba duk tafiyar da aka yi. Wa ba'asahu ilal ahmari wal aswadi, kuma Allah ya aiki Annabi Muhammad zuwa ga farar fata, jar fata da bakar fata. Idan aka ce al-ahmar jajayen fata, al-aswad baƙaƙen fata. Halalahu wa li ummatihi al-ganaima, Allah ya halatta cin ganima ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da kuma al'ummarsa. Wa ja'alahu shafi'an, Allah ya sanya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto mai ceto, mushaffa'an, wanda ake bashi damar ceto. Wa sayyida waladi Adam, Allah ya saka annabi ya zama shine shugaban 'yan adam a ranar tashin kiyama. Wa qarana zikrahu bi zikrihi, Allah ya hada ambatonsa da ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa ridahu bi ridahu, Allah ya hada yardarsa da yardar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ja'alahu ahada rukunai tauhidi, kuma Allah ya saka annabi shine ɗaya daga cikin gimshiƙai guda biyu na tauhidi. Saboda haka duk mutumin da ya rasa gimshiki ɗaya ba musulmi ba ne. To kaga babu shakka wannan ya tabbatar da darajar manzon Allah. Sun maƙala, to sai Allah Maɗaukaki ya ce, innal ladhina yubayi'unaka, lallai waɗanda suke mubaya'a gare ka. Wannan Suratul Fath aya ta 10. Waɗanda suke mubaya'a gare ka, inna ma yubayi'una Allah, Allah suke wa mubaya'a, wanda shi ake ce ma ya'ani bai'atar Ridwan, mubaya'a da ake kiranta bai'atul Ridwan, a lokacin da sahabbai suka yi mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wato inna ma yubayi'una Allah bai'atihim iyyaka, mubaya'ar da suke maka ai mubaya'a ce ga wato ga Allah. Wannan yana nuna darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce waɗanda suke maka mubaya'a ai Allah suke wa mubaya'a.
Sai ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. Yana yuridu indal bai'a, wato yana nufin a lokacin mubaya'an, saboda ita mubaya'a musafaha ne. Musafaha, ka zo ka yi musafaha da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yadda za ka bi umarninsa, ba za ka saba mishi ba. Musafaha ake. To shine sai Allah ya ce lokacin da ake mubaya'an nan, wanda ya yi mubaya'a ga Annabi yana mubaya'a ne ga Allah. Saboda haka sai ya ce ƙila quwwatullah. To a nan sai aka ce yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. To sai ya ce akwai fassaran da ake cewa ai hannun Allah da ake nufi a nan quwwatullahi, ƙarfin Allah ne. To wannan yana daga cikin kuskuren Alqadi Iyad, Allah ya masa rahama. Babu shakka shi yasa al-Imam Zahabi ya yi magana a kai. In ka dubi tarjamar da yake a littafin Siyaru a Alamin Nubala, yana magana game da littafin Ashifa, ya yaba ma littafin Ashifa, amma ya ce Alqadi Iyad ya yi kuskure saboda ya shigar da tawili. Wannan yana daga cikin abin da malaman suna suke kira tawili, kuma shine taharif, at-taharif, a canza kalmar Allah wanda ba daidai ba ne. Allah ya ce yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu, haka Allah ya ce. Idan ka ce quwwatullahi, ka canza maganar Allah. Idan ka ce yadullahi, hannun Allah yana saman nasu, sai ka ce ana nufin ƙarfin Allah. A'a, Allah da ya saukar da Alƙur'ani abin da ya ce yadullahi fauka aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. Saboda haka ba daidai ba ne ka ce ƙarfin Allah ake nufi a nan. Wannan shi ake kira tawili, kuma shine tahariful kalimat, canza kalmomi daga asali inda Allah ya aje su. Wakila ya ce sawabuhu, kuma akwai fasarar da aka ce ai ladar Allah ake nufi. Wakila minnatuhu, kuma aka ce kyautar Allah ake nufi, wato shine yadullahi. Me ake nufi da hannun Allah yana saman hannuwansu? Sai kawo tawili, an ce ƙarfin Allah ne hannun Allah, an ce ladar Allah ne hannun Allah, an ce kyautar Allah ne, kyautar Allah ce ake nufi da hannun Allah. Wakila aqduhu, ana nufin ƙulla alkawarin da sahabbai suka yi shine. Wa hadhihi isti'aratun, ya ce to duk waɗannan kalmomi ne wanda ana aronsa, wanda shi ma tawilin ne, yana nufin kamar an yi aron kalma ne don a bayyana wani al'amari, wanda shine da Larabci ake kiransa tajnisun fil kalami. Tajnisun fil kalami huwa tamasulul lafzu, al-lafzu wahidun wal ma'ana mukhtalaf. Zaka ga za a yi amfani da kalma ɗaya amma ma'anar daban, shine ake nufi da tajnisul kalam, wato kawo misali ta magana, shine tajnisun fil kalami, a kawo misali ta magana. Shi Alqadi Iyad yana cewa ai ana ba da misali ne, ba wai haƙiƙa ba ne. Idan aka ce hannun Allah yana saman hannuwan sahabbai, ana ba da misali ne, ba haƙiƙa ba ne. Wa ta'akidun, saboda ƙarfafawa, li'aqdi bai'atihim, saboda ƙarfafa ƙulla wannan mubaya'ar iyahu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa izami sha'anil mubaya'i, da kuma girman sha'anin wanda ake mubaya'a gare shi. Ba shakka wannan kuskure ne, yana daga cikin abin da ya kamata mu yi hattara. Idan Allah ya faɗi magana, mu daina canza kalmar Allah Tabaraka wa ta'ala. Yana daga cikin abin da Allah ya tsawatarwa akai saboda halayen Banu Isra'ila kenan. Kuma wannan ita ce aƙida ta al'ash'ariyya, ba za ka same shi cikin tafarkin sunna ba. Wannan yasa ya kamata mu kiyaye a nan abubuwa kamar guda uku. Na ɗaya, mu tabbatar da cewa wannan fassaran kuskure ne, ba a tawilin maganar Allah Tabaraka wa ta'ala, musamman abu in ya shafi siffan Allah. Domin idan aka ce hannun Allah, siffar Allah ce, saboda haka ba ka tawilin siffar Allah, laisa ka mislihi shay'un. Amma idan Allah ya ce hannun Allah yana saman hannuwansu, sai ka faɗa haka, kar ka canza, ka yi ƙoƙarin sanin me ake nufi da hannun Allah yana saman hannuwan sahabban manzon Allah.
Ibn al-Qayyim al-Jawziya akwai littafinsa da ake kira Mukhtasarus Sawa'iqil Mursala, yana juz'i na farko shafin 406, yayi bayani game da abin da Allah ya faɗa a nan lokacin da sahabbai suke mubaya ga Annabi Muhammad. Allah yake cewa mubaya'ar da suke yi mubaya'a ce ga Allah. Waɗanda suke mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Me yake karantar da mu? Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce falamma kanu yubayi'una Rasulullah, su sahabbai da suka zo suna mubaya'a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, kanat mubaya'atuhum lahu mubaya'atan lillah. Babu shakka inda Allah ya faɗa, mubaya'a da suke ga Annabi mubaya'a ce ga Allah. Me yasa aka faɗi wannan? Saboda manzon Allah shine jakadar Allah, Annabi shine jakadan Allah, dan saƙon Allah zuwa ga sahabbai. Walamma kana subhanahu, to amma shi Allah subhanahu wata'ala a ina yake? Ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani ba wuri ɗaya ba, ba biyu ba, fauqa samawatihi wa ala arshihi. Allah zatinsa yana saman al'arshi, al'arshi kuma yana saman bakwai. Saboda haka shi Allah al'arshi yana saman al'arshi, zatinsa, zatin Allah yana saman al'arshi. Fauqal khala'iqi kullihim, yana saman halittu gaba ɗaya. Saboda haka shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam huwa safiru bainahu wa bainahum. Waye jakada a tsakanin Allah da kuma sahabbai? Shine Annabi Muhammad. As-safir shi ake nufi da jakada. Kanat mubaya'atuhum lahu mubaya'atan lillahi azza wa jalla. Saboda haka sai Allah ya faɗa abu ne a bayyane, innal ladina yubayi'unaka, waɗanda suke maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, Allah ne suke wa mubaya'a. Saboda wa? Saboda me? Saboda Allah shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma Allah da yake yana saman al'arshi, fawqal khala'iqi kullihim, yana saman halittu gaba ɗayansu. Kanat yaduhu fawqa aydihim, hannun Allah yana ina? Yana sama. Hannun sahabbai yana ina? Yana ƙasa. Saboda haka da Allah ya ce yadullah fauka aidihim, haka ɗin ne. Hannun Allah a saman bakwai yana saman hannun sahabbai da suke ƙasa. Kaga ba ma'ana sai kai wani tawili, saboda Allah da zatinsa yana saman al'arshi. Saboda haka ya ce kanat yaduhu fawqa aidihim, saboda haka hannun Allah yana saman hannuwan sahabbai, kama annahu subhanahu fawqahum, kamar yadda shi kansa Allah da zatinsa yana saman su. Sai ya ce fa hal yasihu hadha? To yanzu idan aka ce ga abin da Allah ya faɗa, liman laysa lahu yadun haqiqa, wanda ba shi da hannu, Allah zai faɗa haka? Ai Allah yana da hannu, shi yasa ya faɗi wannan. Inda Allah ba shi da hannu da bai faɗa ba. Fa kaifa yastaqimu an yakuna ma'ana qudratullah? To ta ina za a canza hannun a mai da shi ƙudura? Ko ta ina za a canza hannun Allah da ya faɗa sai a kawo wata kalma a ce ƙarfin Allah ake nufi, ko a ce ladar Allah ake nufi? Kaga tawili kenan, ba daidai ba ne. Abinda Allah ya faɗa hannunsa, idan Allah ya ce hannunsa yana sama da hannuwansu, waye isa ya canza wannan kalma na hannu? Babu shi. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tabbatar yana da hannu, kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar hannunsa yana saman hannuwan bayi. Kuma mun sani cewa shi hannun Allah subhanahu wa ta'ala ba irin na bayi ba ne. To wannan ma Ibnu Usaimin akwai littafinsa Majmu'u Fatawa wa Rasailihi, nan ma ya yi magana game da wannan aya da muka karanta, yadda ake samun kuskure shine tawili, a canza abin da Allah ya faɗa, wanda kuskure ne. Yana juz'i na farko shafin 168, ya ce yan bagi an yi ulam, yana da kyau mu sani su Ahlus sunna suna da matsaya ga abin da ya shafi zatin Allah da kuma siffofinsa. Idan aka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi magana, to dole ka bar maganan a yanda ya faɗe ta. In ma baka san ma'anar ba ne, ka danganta sanin ma'anar ga Allah shi kaɗai, amma kar ka canza.
Saboda babu wanda ya san manufar Allah sai shi Allah, sai kuma annabin da ya aiko shi. Don haka za ka samu misalai a hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ba da misali da hadisin da ya zo a Sahihu Muslim, yana babu fadl iyadatul marid, hadisin 2569, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kawo alhadisul qudusi. Allah ya ce, abdi, a ranar tashin kiyama Allah zai tambayi mutum a filin hisabi, ya ce, ya kai bawa na, ju'tu falam tut'imni, na ji yunwa baka ciyar da ni ba, wa maridtu falam ta'udni, na yi rashin lafiya baka zo gaida ni ba. Wannan hadisi ne wanda yana Sahihu Muslim, al hadisul qudusi. Sai bawa ya ce, a'a, yaya kuwa za a yi a ce ka ji yunwa alhali kai ne Allah mahaliccin talikai? Ya za a ce ka yi rashin lafiya alhali kuma kai ne Allah mahaliccin talikai? To sai Allah ya ce, amma alimta, ashe baka sani ba, anna abdi fulanan ja'a, ashe baka taba sani akwai wani bawa na wanda kuke unguwa ɗaya da shi ya kwana da yunwa, baka taba sani ba? Falau at'amtahu, da ka ciyar da shi, lawajatta zalika, da ka tarar da ladan haka a gurina. Akwai riwaya da ya ce da ka tarar da ni a wurin. Shine sai malamai suka ce, a ai kaga Allah bai ce da ka ciyar da shi lawajattani iyahu, da ka tarar ni ne mayunwacin ba. Kaga ba Allah ne mayunwaci ba, amma ya kamanta taimakon mayunwaci kamar taimakon sa ne. Saboda haka yasa a ƙarshen magana sai Allah ya ce da ka taimaka mar, da ka tarar da ni a gurin. Haka nan mara lafiya, da ka je gaida shi, da ka tarar da ni a gurin, da ka samu lada. Saboda haka yasa idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi magana, ko da baka gane ba, to sai dai ka bar magana a yanda take, amma tawilin ta bashi da kyau. Bare kuma zahiri zaka tarar duk inda Allah ya faɗi magana ba za ka samu mushkila ba, za ka ga maganar an warware ta a fili. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da misali da wannan, shine ya ce sara allazi yubayi'uhu. In ka dubi wannan aya da ta zo a Suratul Fath, mislu qawlihi ta'ala, innama yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, waɗanda suke mubaya'a gare ka, innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, Allah suke wa mubaya'a. Lakin lamma kana ar-rasulu muballigan anillah, ai shi Annabi sallallahu alaihi wasallam mai isar da sako ne ga Allah, sarat mubaya'atur rasuli kan mubaya'atillah. Saboda haka wannan abu yana da saukin fahimta. Idan aka ce an yi wa Annabi mubaya'a, Allah aka yi wa. Saboda me? Saboda manzon Allah shine dan saƙon Allah. Wa sara alladhi yubayi'uhu ka annama yubayi'u Allah. Saboda haka idan kai mubaya'a ga Annabi Muhammad, kamar Allah kai wa mubaya'a. Wa qawluhu, da Allah ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannuwansu. Sai ce lil ma'lumi anna yadallahi haqiqa, da ya kamata ka sani. Na ɗaya, wannan ya tabbatar mana Allah yana da hannu, hannun nan haƙiƙatan haka ɗin ne. Hannun Allah yana da hannu, babu ko shakka. Wa annan lati fawqa aydihim inda mubaya'a, amma a lokacin da sahabbai suke mubaya'a ga Annabi Muhammad, hannun waye yake saman nasu? Yadun rasuli, hannun manzon Allah ne. Lakin rasulu kana muballigan anillah, amma shi Annabi fa mai isarwa ne ga Allah. Saboda haka a nan idan aka ce hannun Allah yana saman hannuwansu, haƙiƙa ana cewa ala sabilil uluwil mutlaq, kasancewar Allah shine sama da komai. Kaga kenan idan aka ce hannun Allah yana saman nasu, daidai ne, babu wani tawilin da za a yi a kai. Fallahu subhanahu bi zatihi fawqa kulli shay'in, saboda haka shi Allah da zatinsa yana saman dukkan komai. To wannan kaga ya tabbatar mana abubuwa guda biyu. Na ɗaya, wannan ayat ta tabbatar mana Allah yana da hannu. Na biyu, wannan ayat ta tabbatar mana Allah subhanahu wa ta'ala zatinsa yana saman komai. Shi yasa Allah ya ce yadullahi fawqa aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu, kamar yadda zatin Allah yake saman zati, yake saman dukkan wata halitta. Zatin Allah yana sama da dukkan wani halitta, hakanan kuma hannun Allah yana sama da dukkan wato wata halitta.
Saboda haka a nan ya tabbatar da ɗaukakar Allah subhanahu wa ta'ala, abubuwa guda biyu. Kuma duk Alƙur'ani in ka zaga haka zaka taras. Ba a nan kaɗai Allah ya nuna cewar yana da hannu ba, ya faɗa a gurare daban-daban. Kamar misali a Suratul Ma'ida aya ta 64, inda yake ba da labarin Yahudawa: wa qalatil yahudu yadullahi maglula. Yahudawa suka ce hannun Allah a ɗaure yake. Sai Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Allah ya tsine musu albarka saboda abin da suka faɗa. Sannan sai Allah ya ce bal yadahu mabsutatani, hannuwansa biyu shimfiɗaɗɗu ne. Kaga Allah ya tabbatar akwai hannuwan ashe. Amma abin da suka ce hannun Allah a ɗaure yake shine Allah ya ƙaryata. Amma hannuwan Allah suna nan, kuma hannuwan Allah a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha. Saboda haka Allah yana kyauta da waɗannan hannuwan nashi ta yanda Allah subhanahu wa ta'ala ya so. Shine ya zo a littafin da ake kira abin nan Lim'atul Itiqad, wanda Ibn Usaimin ya yi masa ta'aliki, zaka gani a shafi na 20. Ya ce alwajibu fi nususil kitabi was sunna, duk sa'ilin da aka samu aya ko aka samu hadisin manzon Allah, ibqa'u dilalatiha ala zahiriha, dole a bar wannan ayar akan yanda zahirin ma'ananta ya nuna, min gairi taghyirin, ba tare da an canza ma'ana ba. Li'anna Allah anzala alqur'ana bi lisanin arabiyyin mubin. Allah ya saukar da alqur'ani da harshen Larabci, kuma Allah ya ce mabayyani. Saboda haka alqur'ani ba a ɓoye yake ba, ma'anar a bayyana take. Wali anna taghyiriha an zahiriha qaulun ala Allah bila ilmin. In ka canza kalmar Allah daga zahirin ma'anan, to kamar kana faɗin magana ce da baka da hujja akan ta game da Allah, wa huwa haramun, babu shakka haramun ne. Saboda haka kaga Alqur'ani ya tabbatar mana Allah yana da hannuwa. Kamar misali da ke cewa wa khalaqa Adama alaihi salam biyadihi. Alqur'ani ya tabbatar mana Allah ya halicci Annabi Adam da hannunsa. Ya ce yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha'u. Tunda ya tabbatar yana da hannu, sai ka ce Allah yana da hannuwa kuma guda biyu, bila i'tiqadi kaifa yadahu. Amma kar ka kudurta siffan hannuwan Allah, wannan kuma sai ka bar ma Allah sanin shi, saboda ya ce laisa kamislihi shay'un, lam yuntiq kitabullah ta'ala fihi bi kaif. Saboda duk Alqur'ani babu inda Allah ya gaya mana ga yanda hannunsa yake, amma ya tabbatar yana da hannu. Tunda ya tabbatar yana da hannu, sai mu tabbatar da wannan. To zaka gani kamar misali a Suratu Yasin aya ta 71: awalam yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina an'aman fahum laha malikun wa zallalnaha lahum faminha rakubuhum minha ya'kulun wa lahum fiha manafi'u wa masharib afala yashkurun. Allah mun gode. Shine Allah yake cewa dabbobi da suke duniya Allah shi ya halitta da hannuwansa, shi ya halicce su. Yake cewa me yasa dan adam ba zai godiya ba? Ta ce wala ta'alluqu li hadhihi al-aya bi sifati al-yadi. A can yadullahi, Allah ya ce hannun Allah yana saman nasu, zaka ce hannu ɗaya kenan. A Suratu Yasin kuma ya ce aidina, hannuwanmu. To sai a ce hannuwan Allah guda nawa ne? Innamal muradu minha bi nafsihi. Saboda haka idan aka ce mimma amilat aidina, ba wai yana nufin Allah yana da hannuwa da yawa ba. Waccan aya bal yadahu mabsutatani ita ce ta tabbatar da yawan hannuwan Allah subhanahu wa ta'ala. Hannuwan Allah guda biyu ne, ya tabbatar mana, kuma hadisi ya inganta daga manzon Allah. To sannan akwai ayar da ta zo a Suratu Zumar aya ta 67: wa ma qadarullaha haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matwiyatun bi yaminihi, bi yaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Kaga ya gwada cewar Allah zai nade sama da hannun dama, zai nade sama, wanda musamman al-Imam Bukhari yayi babi saboda fassara wannan aya, ya kawo hadisi na Abu Huraira wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ce, manzon Allah yake cewa yaqbidu Allahu al-arda, Allah zai damƙi ƙasa, wa yatwi samaa bi yaminihi, Allah zai nada sama da damarsa. Summa yaqulu, idan Allah ya nada sama, Wannan zai kasance ne a tsakanin ƙarshen duniya da farkon lahira. Duniya ta ƙare kuma lahira ba ta tsaya ba. Wannan tsakanin wanda duk halittu an karɓi rayukansu illa man sha Allah. To sai Allah ya tambaya, anal maliku, ni ne mai mulki, aina mulukul ardi, ina masu mulkin ƙasa? Allah zai tambaya a lokacin da babu mai bashi amsa. Hadisin yana Sahihu Muslim, yana Sahihul Bukhari. Inna Allah yaqbidu yawmal qiyamati al-ardina ala isba'in wa takunu samawati bi yaminihi. Allah zai tattara ƙasa gaba ɗaya ya ɗora su akan yatsa ɗaya, sammai gaba ɗaya za su kasance a damar Allah. Wannan riwaya ta al-Imam Bukhari. Saboda haka yasa al-Imam Shafi'i ya ce lillahi asma'un wa sifatun ja'a biha kitabuhu. Allah yana da sunaye, Allah yana da siffofi. Saboda haka za a ce maka Allah yana da hannu, Allah yana da fuska, wanda Alkur'ani ya tabbatar, hadisai sun tabbatar. Akhbara biha nabiyuhu ummatahu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba ma al'ummarsa labari. Sai ce wa anna lahu yadaini, kuma yana da hannuwa biyu, in ji al-Imam Shafi'i. Me dalili? Sai karanta waccan aya, Suratul Ma'ida aya ta 64, bal yadahu mabsutatani wa anna lahu yaminan, kuma Allah yana da hannun dama. Sai ya karanta waccan aya ta Suratul Zumar, was samawatu matwiyatun bi yaminihi. Kaga Allah da kansa yake bayyana mana siffofinsa. Saboda haka shi dan adam bashi da ikon yayi inkari, sai dai ka gaskanta abin da Allah ya faɗa, wanda baka sani ba ka bar iliminsa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya tabbatar da imanin mu akan sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sai mu ci gaba da karatu. Ya ce sun maƙala yadullahi fawqa aydihim. Na'am. Wa qad yakunu min hadha qawluhu ta'ala, ko yana kasancewa wato misalin wannan maganar, in ji Alqadi Iyad, inda aka ce hannun Allah yana saman hannuwansu. Kar ka ɗauka a lokacin da sahabbai suke mubaya'a hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya zama hannun Allah, ba daidai ba ne. Ba shakka akwai wannan aƙida, akwai masu wannan aƙida waɗanda ke ganin ina ake cewa aƙidan alhululiya, shine cewar ai Allah ya sauko ya shiga jikin Annabi, saboda haka a lokacin da Annabi yake mubaya'a hannun Annabi na saman na sahabbai, hannun Allah ne a saman nasu. Wannan kafirci ne, Allah ya tsare mu. To sai ya ba da misali inda Allah yakan yi magana a madadin Annabi a cikin Alkur'ani. Ya ce misalin wannan shine a Suratul Anfali aya ta 17, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce falam taqtuluhum. Yana magana ne game da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ba ku kuka kashe kafirai ba, walakin Allah qatalahum, Allah shi ya kashe su. Wa ma ramaita iz ramaita, kai ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacin da kai jifa ba kai kai jifan ba, walakin Allah rama, Allah shi ya jifa. To a nan sai ka ce Allah shi ya zama Annabi? La, wannan kuskure ne. Wato yana daga cikin misalin wancan maganar da Allah ya yi akan mubaya'ar sahabbai, yadullahi fawqa aydihim. To idan ka zo sai ka kwatanta da wannan. Wannan ya auku ne a lokacin da aka yi yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain a watan Shawwal, hijira tana da shekara 8 daga wato Annabi yana shekara ta 8 daga hijiransa daga Makka. Aka yi yaƙin Hunain. Yaƙin Hunain shine yaƙi na ƙarshe wanda Annabi ya yi da Larabawa. Yaƙin farko da ya yi da Larabawa shine Badar, na ƙarshe Alhunain. To wannan yaƙi an yi shi ne ba da fathi Makka, bayan Makka ta zama birnin musulunci. Saboda haka sai sauran kafiran Larabawa suka haɗa ƙarfinsu wuri guda, sai dai a mutu. Saboda haka da suka fito yaƙin, da yaransu da matansu da dabbobinsu da raƙuma da shanu da awakai duk sun koro. Saboda haka idan ma mutuwa za a yi gaba ɗaya a mutu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tunkare su da mutane 12,000. Wannan ya zo ta labarin sahabbai daban-daban kamar Amr bin Salama bin Amr bin al-Akwa'i, Wanda yana daga cikin waɗanda suka ba da labarin abin da ya faru, ya ce a lokacin da aka tafi wannan yaƙi, yaƙin Hunain, ga zauna ma'a Rasulillahi Hunainan, falamma wa jahnal aduwa faltaqaw hum wa sahabatun nabi. Dan sahabbai sun cika baki, suna ganin wannan yaƙi muna da yawa, saboda haka kafirai ba za su yi ci galaba a kanmu ba. Sai Allah ya jarraba su. Saboda haka da aka haɗu, Salama ya ce fawalla sahabatun nabi, sai ga sahabban annabi sun ruga a guje, sun juya, sai gudu ake, ana ta gudu. Shi kuma manzon Allah yana cikin wurin. Ya ce wa marartu ala rasulillahi munhaziman, ni ma gani na taho da gudu na wuce manzon Allah. Wuce annabi yayi. Da ya wuce manzon Allah, wa huwa ala bagdaltihi, manzon Allah yana kan alfadarinsa ash-shahba'u, wanda annajashi ya bashi kyauta, akan alfadari annabi yake. Manzon Allah ya ce, "Oh, Salama ne ya wuce ni, bai ma gane ni ba saboda tsabar gudu. A ce har ka wuce annabi baka ma san shi ne ba." Ya ce laqad ra'a ibnul akwa'i faza'an, lalle dan akwa'u ya ga abin tsoro, in ji manzon Allah. Ya ce lalle ya ga razana. Falamma ga shawar Rasulullah, ya zama duk an tarwatse, an gudu an bar manzon Allah. Ga kafirai sun tunkaro, sun mamaye annabi sallallahu alaihi wasallam, gashi sun kusa. Nazala anil bagla, sai manzon Allah ya tsaida alfadarin, sai ya sauko. Da ya sauko, sun makababa qabdatan min turabi min al-ardi, manzon Allah sai ya ɗebo turbaya a hannunsa. Sun mastaqbala bihi wujuhahum, sai ya dube su, sai ya watsa. Manzon Allah sai ya ce shahatil wujuhu. Faɗin wannan kalma shahatil wujuhu, wato fuskoki sun yi muni. Manzon Allah yana watsawa. Salama ya ce fama khalaqallahu minhum insanan, babu mutum ɗaya a waɗannan rundunonin kafiran illa mala'a ainihi turaban, face sai da wannan turbayan ya isa idon shi. Bitilkal qabba, wannan damƙi ɗayan kurum, manzon Allah bai sake watsawa ba. Fa wallau mudbirina, gaba ɗaya rundunar kafirai ta juya, sai gudu ake. Kaga shi kaɗai manzon Allah ya ce yaƙi, sahabbai suna can suna gudu. Su juyo sai suka ga ai kafirai na gudu, sai suka dawo su kuma. Fa hazamahumullahu, shine sai Allah ya tarwatsa su. To shine da Allah yake magana a suratul Anfali, sai Allah ya ce falam taqtuluhum, da kuka juyo kuka yi ta kisan kafirai, ai ba ku kuka yi kisa ba, walakin Allah qatalahum, Allah shi ya kisan. Kai kanka annabi Muhammad, wa ma ramaita iz ramaita, lokacin da kai jifan, ai ba kai jifa ba kai kai ba, walakin Allah rama, Allah shi ya jifan. To a nan idan aka ce Allah shi ya jifan, me ake nufi? Shi ne alƙadi yake kamanta mana waɗannan, sai ya ce wa in kana al-awwal fi babil majazi, na farko yana babi na almajazi, abu mai iya yiwuwa, mai iya yiwuwa. Wa hadha fi babil haqiqa, amma wannan babi ne na haƙiƙa. Me yake nufi da wancan yana babi na almajaz? Idan aka ce hannun Allah yana saman hannuwansu, haka ne, babu ko shakka hannun Allah yana saman hannuwan halittu. Amma idan aka ce ba kai kai jifa ba, Allah shi ya yi jifa, to wannan hakika ne, babu ko shakka, ba maganar almajazu ba ne. Me yasa aka ce hakika? Sai ya ce li'annal qatila warrami bil haqiqa, saboda wanda ya yi kisa din da wanda ya yi jifan a haƙiƙa huwa Allah, shine Allah. Wa huwa khaliqu fi'lihi, saboda Allah shi ya halicci aikinka, wa ramihi, da jifan da kai, wa qudratihi alai, da kudurar da ka samu na yin jifan, wa mashi'atihi, da nufin Allah. Wa li'annahu laysa fi qudratil bashari, saboda shi dan adam baya daga ikonsa tawsilu tilkar ramya, ya iya isar da wannan jifan, haithu wasalat, inda ta isa. Ya ai kaji aka ce annabi ya ɗibi damƙi na ƙasa na turbaya ya watsa. Ya za a yi ɗan adam ya iya watsa turbayan da zai isa idanun dubun dubatan mutane? Kaga ba zai taɓa yiwa ba. Sai ce haithu wasalat hatta lam yabqa minhum, sai da aka wayi gari babu wanda ya saura a cikinsu, mallam tamla'a ainihi, wanda wannan ƙuran bai cika idanunsa ba. Wa kadhalika qatlul mala'ikati lahum haqiqa, da aka ce mala'iku sun yi ta kisan kafirai, nan ma haqiqa ne. Wa qad qila fi hadhihi al-ayati, ya ce al-ukhra, ita ma wannan din Ita ma wannan ayar ana cewa innaha alal majazi al-arabi, yana daga cikin abin da ke iya yiwuwa ta maganar Larabawa, muqabalatul lafzi, ta inda suke wato ake haɗa kalma da kalma saboda a fidda ma'ana, munasabatihi, a dangantar da kalmomi. Wato ya ce abin da yake nufi, ma qataltumuhum, ba ku kuka kashe su ba, wa ma ramaitahum anta, kai ma ba kai kai jifan ba, iz ramaita, a lokacin da kai jifan, lokacin da kai jifa, wujuhahum, ga fuskokinsu, bil hasba'i, da tsakuwa, wa turabi, da turbaya, walakin Allah rama qulubahum, amma Allah shi yayi jifa ga zukatansu. Sai zama akwai kalmar da ba a sa ba, sai aka ɓoye ta. Wannan shi yake cewa almajazul arabi, wanda a tsari na Larabci ana yin haka. Balarabe zai iya magana sai ya ɓoye wata kalma bai faɗa ba, amma kai da ka ji ka sani akwai wata kalma a baya. Shine sai ya ba mu ma'anar maganar: kai da kai jifan ba kai ne kai ba, walakin Allah harama, Allah shi ya yi jifa. Mai Allah ya jefa a zuka? Sai ya ce qulubahum bil jaza'i, Allah ya jefa karaya a zukatansu, amma karayar ba a kawo ta ba. Ya ce ai anna manfa'atar rami, amfanin jifan, kanat min fi'ilillah, yana daga aikin Allah. Fa huwa alqatil, saboda haka haƙiƙa Allah shi yayi kisan, warrami, Allah shine wanda yayi jifan, bil ma'ana, ta ma'ana, ta ma'ana waye yayi jifa, waye yayi kisa? Allah ne. Wa anta, amma kai, bil ismi, a suna, a haƙiƙa, a zahiri kai ne kai jifan, amma ta ma'ana fa Allah Tabaraka wa ta'ala shine wanda yi. Saboda haka yasa wato wannan yake karantar da mu hannuwan Allah subhanahu wa ta'ala suna sama, kamar yadda ya faɗa a cikin wannan aya, hannuwan Allah subhanahu wa ta'ala suna sama, ba hannun Annabi Muhammad ake magana a kai ba. Saboda haka idan aka ce yadullahi fauqa aidihim, hannun Allah yana saman hannuwansu, ana nufin hannun Allah hakikatan, hannuwan Allah suna saman hannuwansu. Saboda haka wajen da hannuwan Allah suke su ne saman al'arshi na Allah subhanahu wa ta'ala. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.